Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkamu da wannan lokaci. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke bibiyar manyan labaran abubuwan da suka wakana a mako, wanda kuma ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shirin na wannan mako dai zai fara ne da batun tsaro a tarayyar Najeriya, inda a makon da muke ban kwanan da shi ne sabon shugaban rundunar sojin ƙasa ta Najeriya, Laftanar Kanal Olufemi Oluyede, ya ce lokaci ya yi da ya kamata a ga bayan matsalolin tsaron da ke addabar shiyar arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. Laftanar Kanal Olufemi ya bayyana haka ne a yayin wata ziyarar gani da ido da ya kai shiyar, a matsayin wani ɓangare na lalaman ta ina zai fara bayan kama aiki. Inda ya ce amma babu wata nasara da rundunar za ta samu wajen inganta yanayin tsaro a shiyar, matakar ba ta sami haɗin kan al'ummar da ke shiyar ba. Ziyarar dai ta wakana ne kwanaki kalilan bayan zargin da gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya yi cewa akwai mutanen da ke iza wutar rikicin Boko Haram daga jami'an tsaro da kuma jami'an gwamnati. Rikicin na Boko Haram da ya ɗauki shekaru fiye da 10 dai ya karya alƙadarin ayyukan noman da ke wakana a shiyar arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. Matsalar da ake ganin na da nasaba da matsalolin tsadar abincin da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu. To, har yanzu dai kan maganar tsaron, a makon da muke ban kwanan da shi ne helikwatar tsaron Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda 8,200 daga watan Janairun shekarar nan ta 2024 zuwa watan Disambar nan. Da cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Alhamis, ta ce ta halaka 'yan ta'addan ne a yayin hare-hare daban-daban da ta kai a sassan ƙasar daban-daban. Haka kuma sanarwar ta ce dakarun Najeriya sun kuma sami nasarar kwato tarin makamai iri-iri daga hannun ɓata gari da suka hada da bindigogi kirar AK-47 da wasu bindigogin kirar gida, sannan da tarin alburusai. A wani labarin kuma, rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta kwato makamai 8,000 a yayin arangamar da ta yi da 'yan ta'adda cikin wannan shekara ta 2024 a sassan ƙasar daban-daban. A makon da muke ban kwanan da shi ne gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, ya gabatar da kasafin kuɗin jihar na shekara ta 2025 ga majalisar dokokin jihar. Gwamnan dai ya gabatar da kasafin kuɗin ne da safiyar ranar Juma'a, da har ma ya bayyana gamsuwa da irin nasarar da ya samu a yayin aiwatar da kasafin kuɗin shekarar nan ta 2024 mai karewa. Musamman bisa la'akari da yadda ya ce ya kammala kusan dukkanin ayyukan titunan da ya gada daga tsohuwar gwamnatin jihar. Tuni da gwamna Namadi ya bayyana kasafin kuɗin na baɗi da ya kumshi ayyukan da suka kai naira miliyan 698 da miliyan 300 a matsayin wani shiri na musamman domin hidimtawa al'ummar jihar. Haka kuma ya yi kira ga majalisar dokokin jihar bisa jagorancin Right Honorable Haruna Aliyu Dangyatin da ta hanzarta nazartar daftarin domin baiwa gwamnatin jihar damar fara aiwatar da kasafin a watan farkon shekara ta 2025 mai kamawa. Idan za a iya tunawa dai, gwamnatin jihar Jigawan ta gabatarwa majalisar dokokin jihar daftarin kasafin kuɗin naira miliyan 298 ne a bara, kafin daga bisani ta bi sawunsa da ƙwarya-ƙwarya har karo biyu. A makon da muke bankwanan da shine hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOA ta gargada al'umma, musamman ma matasa, da su guji burin yin arziki dare ɗaya. Babban daraktan hukumar a jihar Jigawa, Larre Isa, ne ya bayyana gargaɗin a yayin wani taron manema labarai da hukumar ta kira a Dutse, fadar gwamnatin jihar Jigawa, inda har ma ya bayyana ƙudurin hukumar na wayar da kan al'ummar jihar dangane da ƙudurin gyaran dokar harajin da ake cece kuci kanta a ƙasar.
Akwai matsala na tsaro wanda yanzu mun san halin da ake ciki yanzu na rashin tsaro. Akwai kuma matsala na biyu, yanzu mutane an wayi gari suna ƙoƙari su yi arziki ƙarfi da yaji, kuma ba tare da sun bi hanyoyi da ya dace ba. To wannan yana cikin ɗaya daga cikin abubuwan da muke so mu ja hankulan mutane, most especially matasanmu. Mutum sai ya je ya yi tsafi da iyayensa da 'yan uwansa duk dan yana so ya yi arziki. To wannan muna gani in ba mu yi ƙoƙari mun tsai da shi ba, to za a wayi gari wata rana za mu samu al'umma ba su da tarbiyya gaba ɗaya. Da na uku kuma akwai wannan tax reform bill na wato haraji kenan da gwamnatin tarayya take ƙoƙarin yi. To muna ganin a matsayinmu na hukumar wayar da kan mutane, yana da kyau mu sanar da mutane ga abin da wannan abun ya ƙunsa.
To, bari mu karkare shirin da ƙasar Syria, inda a makon da muke ban kwanan da shine shugaban ƙungiyar 'yan tawayen da ke jagorantar yaƙin da ake a ƙasar, Abu Muhammad Aljaulani, Ya ayyana ƙwace iko da Damascus, babban birnin ƙasar. Sai dai kuma tuni jagoran ya umarci dakarunsa da kada su cutar da duk wanda ya miƙa wuya a birnin. Yayin da wasu rahotannin ke cewa shugaban ƙasar Bashar al-Assad ya tsere daga birnin. A karan farko dai mayaƙan sun ƙwace iko da birnin Homs ne, wanda kuma shine birni na uku mafi girma a ƙasar ta Syria. Yanzu haka dai alamu na bayyana cewa gwamnatin Assad na dab da rushewa, musamman ganin yadda ake zargin cewa ba a san inda shugaba Assad ɗin yake ba a halin yanzu. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin labaran da zamu iya bibiya kenan a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah maɗaukaki ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.